Rashin tsaro yana ya danganci koko ya bambantu. Don akwai abin da ya shafi makiyaya, manoma, wadda kusan zan ce maka wasu abubuwa ne wadda aka sake mai da shi, aka siyasantar da shi, ya koma kamar na kabila da kuma na addini. Banda haka kuma akwai 'yan masu sace shanu wanda ake kira cattle rustling, shi ma duka yana faruwa a nan. Banda haka kuma akwai wadda suke shiga rigan don garkuwa da mutane a kowane gefe. Kaga matsala ne da ya shafi bara ma a ce maka Niger. Wa'annan abubuwa ya yi kamari har izuwa Benue, har izuwa Benue inda ya hada da Nasarawa ta bakin kogi. Kusan irin abin da suke fuskanta kenan na sace mutane da kuma garkuwa da mutane da sauransu. Duka wa'annan abubuwa da nake gaya maka yana faruwa. Ko shiga cikin gonakin mutane da dabbobi, ko a sace dabbobin, har ya kai ga duka abubuwan da aka yi magana a kai ya shafi matsalar tsaron, ya shafi kusan zan ce maka ya soma shiga garuruwa. Kamar da report ɗin da ake samu ta nan, akwai unguwanni da baka isa ka taka ba dare yayi. Akwai tsakanin ita wannan sabon government house zuwa hanyar Bukur, kusan zan ce maka an tare mutane ya fi so nawa a wurin na magana harkan kamar robbery ne ma, don da bindiga Ake tare mutane.
cikin gari.
Wannan ya kai, ai ya kai har so huɗu ma ina jin bayanai akan haka. Akwai kuma tsakani daga Yalwa Club da ke nan jikin Bukur, shi ma ka je ka zaga zuwa ta TCNN, wurin ma ba a iya wucewa. Haka an ka sake ta nan tsakanin hanyar Sakatariya, shi ma in dare mutane ba su iya wucewa. Haka in ka wuce ma banda ma shiyan nan arewa maso tsakiya, in ka tafi Kano ma akwai wani bayani, wani ma'aikaci da ya tashi daga Kaduna ya je ya ɗan yi hutun mako a can Kano, aka daba mishi wuka, aka ƙwace wayarsa, aka kai shi har lahira. To kaga ire-iren wa'innan abubuwa tun wa'incan suna nan manya-manya da ake ganin su da matsala da ya kamata a magance su, wanda kuma yana nan da alamun yunkuri wadda idan gwamnatoci ko da a jiha ne suka yi ƙoƙarin yin haka za su iya magance wancan. To yanzu kuma ya sake taɓarɓarewa don yana da fuskan tattalin arziki da ya kai ga abubuwan ya soma shiga Kuma ya soma shiga unguwannin mutane.
Shiga cikin birane. Kwarai da gaske.
Saboda abubuwa
Yanzu ƙananan sace-sace da suke faruwa a unguwanni, abin ma sun fara wuce gona da iri. Domin da rana rana tsaka ake shiga cikin gidajen mutane ake kwashe musu. Kaga ko ni ta ritsa da ni yayi wancan mako inda suka shiga suka bi ta kan wayata.
Haka. To kaga wa'innan abubuwa gaba ɗaya abubuwa ne wanda ya kamata ce za su yi magana mai kauri a koko su tsaya da kafansu wurin ganin ko da amma gamayya ce na irin 'yan sandan sa kai ɗin nan da za a yi, wadda da taimakon su jami'an tsaro da shike yawancin dajijjikan nan yawancin 'yan sa kai da maharba da mafarauta sun san su. To in ma su ne za a iya taimaka na ganin cewa ana shiga irin wa'innan daji don a tsamo wa'innan da suke da matsaloli, abu ne mai kyau in su za su zauna a matsayin su na gwamnoni na shiyan arewa maso tsakiya su ga yadda za su yi a fidda maslahan wannan abu. Amma ba haka ba, kusan kashe-kashen a cikin 'yan satuttukan nan yayi muni. Akwai hare-haren da su 'yan ta'addan suke kaiwa, akwai garkuwa da mutane da ake yi, akwai 'yan kwanta-kwanta masu amfani da makamai irin su wuka da sauransu suna ƙwace wayoyin mutane. To ya kazanta cikin 'yan satuttukan Kuma kaga daman ita ko zan ce arewan gaba ɗaya ba wani yunkurin da suka yi na gama gari cewa a ce ga wasu jami'an tsaro da suka fitar da su na 'yan sa kai na ganin cewa za su shiga dajijikansu.
Kwarai da gaske.
Kusan kowa ya yi ne nashi daban-daban a jihohin shi, amma aka haɗu gamayya guda to watakila za a iya magance interstate.
Kaga abin da Kwarai da gaske.
A ce wadda suke Nasarawa da su hauro ko nan jihar Plateau, in akwai gamayyan su wa'innan 'yan sa kai din, to za su iya sadar da juna kan bayanai na sirri wadda za su iya ritsa wa'innan mutane su ga sun kama su. To kaga bayanan da suka yi yayi kyau in za su ɗauki
In za a aiwatar da shi, ƙwarai.
In za a ɗauki kwararan matakai, to cikin 'yan satuttuka ne za mu ga irin hoɓɓasan da suka yi kan
Kaga tashin hankalin da aka sassamu kwana biyun nan, ka duba jihar Gombe da an kashe wani malami har cikin gida ina ganin. Ka duba jihar Zamfara, ina ganin ko jihar Katsina ne, yadda aka kashe wani miji da tsohon miji da mata, wanda an ce ya je biko ne, ta shiga makota, kafin ta fito, tana fitowa su 'yan bindigan suka zuba mata ruwan albarushi, shi ma suna juyawa kan shi suka zuba mishi albarushi kusan guda uku, a nan suka faɗi suka mutu gabaki ɗaya.
Wato abin da yake tafiya kaga ya kai ga su kafafen watsa labarai sun zo sun daina iya magana
Ba a ma rawaito ma irin wayannan abubuwan ma.
Abubuwan ya nuna karara kamar ma ba a mai gwamnati ba ta mai da hankali kan haka ba. Duk bayanan da muke yi a nan kusan bayanai ne wadda zai iya kamo hankalin duk wanda yake da kishin da yake ganin za a iya magance abu.
Kwarai da gaske.
To amma kaga kusan zan ce maka watsar da shi akai. To yanzu ya kai ga ma kashe mutum yanzu a Najeriya ya fi komai sauƙi, yaga takarda ma ya fi shi wahala, saboda irin rashin mai da hankali.
Mai da muhimmanci da ake yi.
Da gwamnati ke yi. Kusan abin da ya shafi magana ma na maganar tsaro yanzu an watsar da shi, an koma an zama karen farautar Turawan Yamma wadda suke so su zo su kawo wasu matsaloli don su samu abin da yake nasu, wadda ma'ana su wa'innan ma'adanai da muke da su shine abin da ya fi fifiko fiye da rayukan al'ummarmu. Bara ma a ce maka matakai da ake ɗauka na cikin gida a gwamnatance, kaga dai yadda al'amuran suka lalace gaba ɗaya, banda irin bayanai da muka yi. Don haka maganar tsaro wannan ɗaya daga cikin reaction ne na rashin ɗaukan ƙwararan matakai a fannin tattalin arziki da kuma zamantakewa da kuma ma kawo abubuwan more rayuwa al'umma da kuma ma tsakanin yarjejeniya ga mutane da su waɗanda suke wakilta.
Kwarai da gaske.
Kaga wayannan duka abubuwa da.